Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Wata Kusan, wallafar Zulai Sabitu. Ko a ofis ɗin ma haka na yi ne cikin rashin sukuni da rashin madogara. Dukkan abin da nake yi, maganganun Ummi suna makale a cikin zuciyata. Na rasa yadda zan yi dan Ummi na ta yafe min kuskuren da gaba ɗaya duniya ke kallo na da shi. Abdullahi ne ya shigo ofis ɗin yau kam ya yi sallama, kuma ko da ma bai yi yau ba, ba zan tanka masa ba. Zama yayi ya ce, "Kin je gidan Ummi?" "Eh, na je, ban ma ƙarasa wajen Rumi ba. Ummi ce ta ce na bar Princess a wajenta." Shiru yayi yana bin fuskata da kallo ya ce, "Ki yi haƙuri babe, duk wannan abin da yake faruwa ni ne na ja miki. Idan da a ce ban bi san da zuciyata ke yi miki ba, da yanzu duk haka ba za ta riƙa faruwa ba." Da sauri na saka hannu na rufe masa baki, cikin muryar kuka na ce, "Hakika Kalbi, soyayyar da muke yi wa junanmu ba za ta zama zunubi ko kuskuren da waɗannan abubuwan suke faruwa ba. Duk wani abu da ka gani, Allah ya riga da ya saka shi a cikin kundin ƙaddarar mu ne. Babu yanda za mu yi da shi sai dai mu yi addu'a kuma mu zuba wa sarautar Allah idanu." Shiru ne ya biyo baya na wani ɗan lokaci. Ya ce, "Babe, ki bani dama na sauwaƙe miki domin ina son ganin ki cikin farin ciki. Ina son ganin kin yi rayuwa kamar kowa. Ki amince min na sake ki ki auri wani." Na ji muryar Abdallah kamar saukar guduma a tsakiyar kunnena. Bayan shiru ya biyo baya na wani ɗan lokaci, cikin hanzari na ce, "Hakika ba da wani miji a wannan duniyar idan ba kai ba. Muddin ka ga na kasance da wani ɗa namijin, to sai dai idan babu kai. Maganar saki ka cire ta daga tunaninka. Ranar da Allah ya kaddara ƙarshen aurenmu, tabbas na san zai ɗauki ran ɗaya daga cikinmu ne." Ina faɗa na ci gaba da zubar da hawaye na. Tabbas na san rabuwar mu shine mafita a gare mu, amma tabbas soyayyar da muke yi wa juna, idan har muka yi kuskuren rabuwa, to babu shakka ƙarshen farin cikin da za mu yi kenan a wannan duniya. Mu ɗin mun zama hanta da jini, rabuwar mu zai yi wahala, domin kuwa mun rasa wani ɓangare ne na jikinmu. Shiru ne ya biyo baya na tsawon wani lokaci, duk da dai ban san me Abdallah yake tunani ba, na san bai wuce mafita yake hango mana a rayuwar auren mu ba, duk da dai na dogara akan babu mai yi sai Allah. Ido kawai na zuba masa ina jiran ranar da zai yi niyyar katse tunanin da yake yi domin yin magana. "Babe, ko za mu sake komawa asibiti ne? Kin san fa an ce shi magani katari ne, sai kiga kuma an dace da samun waraka." Ya faɗa yana ƙoƙarin janye idanuwansa daga kaina, don ga dukkan alamu kunya ta ce ta kama shi. Komawa asibiti ba mafita bace a gare mu. Wani asibitin ce ba mu je ba? Kalbi, sanin kanka ne kuɗin da muka kashe akan matsalar mu, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Sun ishi wani mai ƙaramin ƙarfin ci da sha har da sana'a fa. Shiru nai na ɗan lokaci. Amma ganin ba shi da niyyar amsa min sai na ci gaba da cewa, kamar yadda na faɗa maka, Allah shi ne mai saukar da cuta, mai kuma ba da lafiya a lokacin da ya so. Mu tattara dukkan lamuranmu mu saka a hannunsa. Tabbas shi ɗin mai ji ne ko mai gani ne, ya fi mu sanin halin da muke ciki, sannan ya fi mu sanin tanadin da yi wa rayuwar mu a nan gaba. Kila ma duk wannan burin samun lafiyar daga gare mu akan matsalar ta addabe mu, sai ka ga mafitar ba alkhairi ba ce. A hankali ya tashi daga kan kujerar da yake zaune, ya nufi inda nake zaune ya rungume ni, yana mai share min hawaye na ya ce, "Hakika babe, na yi dacen samun ki, kuma na san Allah ne ya yi min alfarma ya bani ki, ba wai tsimina ko dabara ta bace. Ina fatan mutuwa in bar ki babe, dan tabbas kika mutu kika bar ni na zama maraya na har abada." Rungume shi ne ma na yi a cikin jikina ina mai ci gaba da zubar da hawaye wanda suka zamar min kamar wata kankara da ke sanyaya zuciyata. Zame jikinsa yayi daga nawa ya saka hannunsa yana goge ruwan hawayen da ya bata min fuska. Kofar aka kwankwasa na ba da izinin shigowa. Mustapha ne ya shigo da sallama ya ce, "To tantabaru, ku yi mana uzuri don Allah, a ofis kuke ba a bedroom ɗinku ba." Murmushi na yi don idan da sabo mun saba da halinsa. Abdallah ya ce, "Kai malam, baka je ofis ba ne?" Girgiza kai yayi ya ce, "Daga can nake, Sumi wajen ki aka aiko ni." Dariya ta na kunshe don ganin irin rainin hankalin Rumi. Ta ina za ta fara aikensa bayan kuma ta san lokacin yana ofis? To me aka ce na yi? Na faɗa ina bin sa da kallo. Ta kira wayar ki ne tun ɗazu amma bata same ki ba. Ta ce kar ki kawo Princess yau, ki bar ta sai weekend. To ai an yi aikin banza dan har na kai ta gida wajen Ummi kuma ta ce za ta kira ta dan ta zo ta ɗauke ta. Girgiza kai yayi ya ce, "Ni kam yanzu ban san yadda zan yi ba." Abdallah ne ya ce, "Ka koma bakin aikinka, zan je na ɗauko ta zuwa anjima."
Murmushi yayi ya ce, "Yauwa, hakan ma yayi. Na gode sosai, brother." A tare suka bar ofis ɗin, ni kuma na fara tunanin akan wani dalili za ta ce kar a kai yarinya gida, bayan kuma ita tana nan ba komai take yi ba. Wayata da tun bayan bari na gidan Ummi take cikin mota, na sauka ƙasa parking space na ɗauko ta. Kiran Rumi na gani babu adadi, kiranta na yi, ringing biyu ta ɗaga. Na ce, "Rumaisa, akan wani dalili kika ce kar a kai Princess gida?" Cikin halin ko in kula ta ce, "Tafiya zan yi zuwa wani taron kasuwanci." Rai a ɓace na ce, "Rumi, zaman aure da kike gani ba abin wasa ba ne. Ko sati 2 ba a yi da kika dawo daga yawon ki ba, yanzu shine zaki ƙara komawa? Haba dan Allah, ko baki ji tausayin Mustapha a matsayinsa na mijinki ba, ai ya dace ki ji tausayin Aisha a matsayinta na diyarki mai ƙananan shekaru. Wannan san ba halin uwa ta gari bace." Ki da Allah Sumi, tsaya mana, ke kin san menene uwa ma? Bare kuma har ki ce wa wani shi ba uwa ta gari bace? Ke da kike ta garin, ina 'ya'yan naki suke? Ina so ki sani baki fi ni son Aisha ba, dan ko babu komai daga tsatsona ta fito, ni na yi rainon cikinta. Idan kin ga zaki iya riƙe ta har na dawo to, idan ba za ki iya ba kuma ki bar ta a wajen mahaifinta. To in banda abinki ma, ai ni taimakon ki ne zan yi, yanda baki da wanda za su bata miki ɗaki shine fa na baki aro. Amma shine zaki zo ki wani dame da wata nasiha ban ci ba ban sha ba. Ki ji da matsalar da ke gaban ki mana, sannan ki ji da matsalar rashin haihuwar da ta yi miki kamun kazar koko. Daga nan ta kashe wayarta. Da mamaki nake bin wayar da kallo, tamkar wani audio haka maganganunta suke dawowa a cikin kunnuwana. Na rasa ma abin da yake min daɗi. Ko ofis ɗin kasa komawa na yi, na figi motata na nufi gida. Ina isa gida kai tsaye ɗakina na nufa, ban tsaya bin ta kan Mama Sa'ada ke falon ba tana yi min magana. Kwanciya na yi a kan gadon ina tunanin rayuwar da muka yi a baya. Rumaisa na kashe kiran da ta yi wa Sumayya sai ta kira wata namba wadda ga dukkan alamu ma ba ta Nijar ba ce. Raya matuƙar ɓace ta fara magana mai kama da faɗa. "Kin ga abin da 'yar gwal ɗinki ta yi min ko?" Daga can ɓangaren aka amsa mata da, "Me kuma ya faru? Menene abin da Sumayyan ta yi miki yanzu?" Kamar wadda za ta mangare mutum ta ce, "Ta fara yi min katsalandan ne a cikin rayuwar aure na." Wallahi ki faɗa mata hawainiyarta ta kiyayi ramata. Kin san sarai ba ni da mutunci. Cikin kwantar da murya matar ta ce, "Rumaisa, ki yi haƙuri, in dai Sumayya ce zan yi mata magana. Kuma insha Allahu ba za ta sake saka baki a cikin lamarin aurenki ba. Haka yayi miki?" Gyaɗa kai Rumi ta yi ta ce, "Eh, hakan yayi min, mu kwana lafiya." Tana gama maganar ta katse kiran. Tunani matar ta shiga yi akan wani irin laifi ne kuma Sumayya ta yi da har Rumaisa ta kawo ƙarshe. Dan ita rabon da ta ga kiran Rumaisa ma har ta manta. Tsaki ta ja tana cewa ƙila ma ba wani abun a zo a gani ta yi mata ba, amma kuma ta ɗaga wa mutane hankali a banza. Ni ko na yi nisa cikin tunanina na ji wayata tana ringing. Daga kaina na yi sai na ga lambar Anti Maryam, yayarmu ce ita. Ita ce ta farko a cikin 'ya'yan Ummi, tana ƙasar Kanada da mijinta da yaranta guda biyu. Da sauri na ɗaga kiran tare da yin sallama na ce, "Anti, ina yini?" "Lafiya ƙalau Sumayya, ya aikin?" "Aiki kam da godiya, ya yara?" "Duk suna lafiya. Menene ya faru tsakaninki da 'yar uwarki?" Da sauri na tashi zaune daga kwanciyar da nake dan na yi mamakin tambayar da ta yi min. "Anti, menene ya faru? Wani abun aka ce na yi?" Na faɗa da sauri don har na matsu da jin amsar da za ta bayar, don ban san abin da Rumaisa ta ce mata na yi ba. "Rumaisa ta ce min kina yi mata shiga hanci da kudundune a rayuwar aurenta, bayan kuma ban san ki da saka kanki a cikin abin da bai shafe ki ba. Shi yasa nake son jin maganar gaskiya." Na shiga uku ni Sumayya, wannan wace irin rayuwa ce? Laifin me na yi wa Rumaisa har take tunanin na shiga rayuwar aurenta ne kuma? Anti, wallahi ba haka ba ne, kawai dan na faɗa mata gaskiya ne akan yawan yawon da take yi, ba ta tsayawa ta kulawa da ‘yarta da kuma mijinta. Shikenan fa abin da na faɗa, yanzu hakan laifi ne? Na faɗa wannan karan har da hawaye na ina jin wani iri a cikin raina. Yau ko wani na ga yana shirin shiga rayuwar aurenta, ai zan hana shi, bare kuma a ce ni da kaina zan shiga har na yi mata katsalandan. Sumayya, kin san sarai tun ba yau ba. Na shiga tsakaninku da Rumaisa, ki fita harkar ta mana, idan ta buƙaci wani abu daga gare ki sai ki yi mata, idan ba haka ba kuma ki kawo ido ki zuba mata. Kin fi kowa sanin yadda take, wata irin mutum ce ita da ba za ka taɓa sanin abin da take so idan ba ta faɗa maka ba. Tunda dai har gyara kayanka ya zama sauke maraba, to ki zuba mata idanu kawai. Akwai ranar da za ta fahimci dan kina masoyiyarta ne kike faɗa mata wasu abubuwan da ba masu kyau ba ne ta daina aikata su. Shi kuwa namiji duk yanda ya kai ga son ka, idan baya samun kwanciyar hankali dole ne wata rana ta zo da zai daina son ka. Hawayen bakin ciki ne suka zubo min na share na ce, "Shikenan anti, babu komai, zan bar faɗa mata gaskiya tunda ba ta so." Yau Sumayya, hakan zai fi kawai. Ya maganar neman maganin kike da Abdallah? Cike da kunya da kuma jin nauyinta, saboda idan har ba da Abdallah ba ne ba na son yin maganar rashin haihuwa ta da kowa. Daurewa na yi na ce, "Muna kan neman magani har yanzu."
Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Allah ya kai mu ranar da zai baku naku yaran kuma ku huta. Da amin na amsa mata, sai kuma shiru ya biyo baya. Can ta ce, to ki gaida Abdallan kin ji, sai kwana 2 insha Allah. Kashe wayar ta yi, sai na bi wayar da idanu ina mai nazarin al'amarin yar uwata Rumaisa. Ganin dai babu sarki sai Allah, sai na tashi na shiga ban ɗaki na yi wanka, na fito na tada sallah. Bayan na gama sallar ne sai ga Abdallah ya shigo ɗakin, hannunsa ɗauke da Aisha. Da sauri ta sako daga hannunsa ta yo wajena. Ni ma miƙewa tsaye na yi ina naɗe abin sallah ina faɗin, oyoyo princess ta dawo. Zuwa ta yi inda nake tsaye tana nuna min hannunta mai ɗauke da chocolate. Na ce, wa ya baki abin daɗi haka? Da hannu ta nuna min Abdallah da ke tsaye a bakin ƙofar, har lokacin bai motsa ba bare kuma yayi magana. Na ce, ni ma uncle a bani chocolate ɗin. Da sauri ta ɓoye nata a bayanta ta ce, mommy babu. Dariya na yi na jawo ta jikina na rungume ta. Duk wani kunci da damuwar da nake ciki sai na ji kamar an yaye min shi, babu ko ɗaya, sai wani daɗi da na ji domin murmushin Aisha yana saka ni farin ciki fiye da misali. Har lokacin murmushin kan fuskata bai gushe ba, sai na kalli Abdullah na ce, kalbi sannu da zuwa, ina chocolate ɗina? Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin ya ce, ba a ba manya, iya na yara ne. Girgiza kai na yi na ce, to ai ni ma yarinya ce ko Aisha? Da sauri Aisha ta girgiza kai ta ce, a'a mommy ba yarinya ba ce. Dariya Abdallah yayi ya ce, to kin gani ko? Aisha ta san ke ba yarinya ba ce, kin ga kuwa ai ba za ki samu chocolate ba. Dariya ne na ja hannunta ina cewa mu je a yi wanka tunda dai an gama kwaɗayin. Da gudu ta ruga ta ɓoye a bayan Abdallah tana noƙe kafaɗa. Ikon Allah, wannan duk gudun wankan ne? Da sauri ta gyaɗa kai tana dariya. Sai da na haɗa da wayo kafin ta yarda ta bi ni zuwa ban ɗaki don yi mata wanka. Ko da na gama na canza mata kaya, na shafa mata mai da turare, sai na bata wayata na nufi ɗakin Abdallah. Akan gadonsa na tarar da shi yana zaune ya rabka uban tagumi. Banɗakinsa na wuce kai tsaye na haɗa masa ruwan wanka. Na zo na zauna a kusa da shi na ce, me yake damun ka kalbi? Wannan uban tagumi da ka rabka haka me ya faru? Girgiza kai yayi ya ce, babu komai babe. Ƙasa na yi da murya na ce, ai banza ba ta kai zomo kasuwa, sai dai kuma idan ita damuwar ta kai girman da ba za a iya sanar da ni wanzuwarta ba. Shiru ya yi bai ce min komai ba. Na kuma cewa, tashi ka je ka yi wanka, Allah ya yi maka maganin damuwarka kaji. Tashi yayi ya nufi ban ɗaki, ni kuma na koma ɗaki na na shiga ba Aisha abinci, dan na san daga wannan game ɗin za ta bige da yin bacci. Ina gama bata abincin tana ci tana zuba min shagwaba, har ta gama na yi mata brush, ta dawo kan gadon ta zauna. Cire mata game ɗin na yi daga wayar na saka mata application ɗin da aka tanada domin yara don su koyi addu'o'i. Rufe ƙofar na yi kafin na koma ɗakin Abdallah. Kalbi, mu je ƙasa ka ci abinci mana. Lura na yi da bai ma san ina yi ba, har sai da na ƙarasa gabansa na saka hannu ɗaya a tsakiyar sumar kansa na fara shafawa a hankali. Sai lokacin da ya ɗago ya kalle ni ya ce, babe, yaushe kika shigo? Tun da na shigo ina yi maka magana sai na lura kamar kayi nisan kiwo. Shiru yayi bai ce min komai ba. Sai na kuma daurewa na ce, dama ina yi maka magana ne akan ka zo mu ci abinci. Bude bakinsa yayi da niyyar yin magana sai kuma ya fasa. Lura da kamar akwai abin da yake son sanar min da na yi. Sai na zauna a bakin gadon na haɗa hannunsa guda biyu a cikin nawa, a hankali na fara matsa su. Na ɗan ɗauki lokaci ina yin haka kafin na ce, Kalbi, ni fa rufin asirinka ce, idan baka faɗa min abin da ke damun ka ba, wa za ka faɗawa? Ɗago idanunsa yayi ya sauke su a kaina, sai da ya ƙare min kallo, don har na yanke shawarar watsar da makaman yaƙi na na ƙyale shi, saboda shi ba ƙaramin yaro ba ne da zan zauna ina ta famar rarrashi akan abin da ban san me yake damunsa ba. A iya sani na da shi ban aikata masa laifin komai ba, bare kuma na zargi kaina da cewa ko na yi masa laifi ne. Sai dai kuma kwatsam a lokacin da ban yi zato ba na ji ya ce, babe, ina da wata 'yar buƙata a wajenki. Ido na zuba masa ina bin sa da kallo, na kuma buɗe kunnuwana da kyau. Yaya Hisham ne aka kora daga gidan da yake haya shi da matarsa. To kuma nan za su dawo da zama. Da ido kawai nake bin sa da shi, ban ma san menene amsar da ya dace na bashi ba. Don wannan maganar tasa ta fi kama da sanarwa akan neman izini. Ko babu komai shawara tana da daɗi, sai a yi min shawara, amma haka kawai a ce min za su dawo gidan, ai ba da ta cewa tunda dai har sun riga da sun yanke hukuncinsu. Sai kuma na ji yana cewa bai biya kuɗin hayar wata 3 ba ne, mai gidan ya ce zai kai shi kotu idan bai biya shi ba zuwa ƙarshen wannan satin. Ina so ki bani aron jaka 500 don Allah babe, ba zan so a kai shi kotu ba saboda matsalar kuɗi. Gyaɗa kaina na yi na ce, Allah ya kai mu gobe zan maka transfer. Da sauri ya rungume ni ya ce, babe, na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Ban amsa masa ba don gaskiya ban ji daɗin abin da ya yi min ba.
Tashi mu je ka ci abinci. Miƙewa yayi ya kama hannuna muka sauka ƙasa don cin abinci. A dining gaba ɗaya jama'ar gidan suka haɗu don cin abincin dare. Bayan na zuba wa Abdallah, na zuba na mama da na baba, sai na zuba wanda zan ci, na zauna akan kujera na fara ci. Sai na ji mama tana cewa, "Baba, mun gama magana da Hisham ɗin, gobe idan Allah ya kai mu za su taho nan ɗin." Ni dai ban tanka musu ba, na yi shiru na ƙyale su ina ci gaba da cin abinci na. Sai mama ta ce, "Sumayya, gobe idan Allah ya kai mu, su Hisham za su dawo nan da zama. Gobe idan Allah ya kai mu, sai ki share musu wancan ɗakin." Da sauri na ɗago kaina ina bin yatsarta da kallo sai na ce, "Ai gobe zan je ofis ne." Wani banzan kallo mama ta watso min ta ce, "Aikin banza, wane ne ya damu da zuwa ofis ɗinki? Babu wani ofis da zaki je, muddin dai baki gama aikin da na saka ki ba." Tashi na yi na bar dining ɗin, ganin wanda nake zaune dan shi bai dami ya saka baki a cikin lamarin ba. Ina shiga ɗaki na na yi wanka na yi addu'a tare da yi wa Aisha. Na kashe wayata da take ta faman karatun addu'o'i don tuntuni Aisha ta yi bacci. Kafin ni ma na kwanta na rufe idanuwa na ina ta tunanin mafita don na fara gajiya da wannan cin kashin da ake yi min a gidan mijina. Washe gari ko da na farka breakfast na ɗaura, har lokacin kuma Aisha bata farka ba. Shi kuwa Abdallah ko ta kansa ban bi ba. Sai da na gama duka aikin da zan yi na haɗa breakfast ɗinsa na kai masa ɗaki. Sai a lokacin ne na ce, "Kalbi, barka da safiya. Jiya ko da na shigo kin yi barci ko?" Gyaɗa kai na yi na ce, "Gajiya ce ta sanya ni a gaba, ga abinci ka ci don kar ka yi latti." Zama yayi ya fara cin abincin ya ce, "Ya na ga kin shirya, yau ba za ki je ofis ba aiko?" Da mamaki na kalle shi na ce, "Akan me ba zan je ofis ɗin ba?" Cikin halin ko in kula ya ce, "Ai umarnin mama ne, ba ta ce kar ki je ba ki zauna don gyara wasu yaya ɗaki?" Wani shu'umin murmushi na ce, "Eh, kuma haka ne, bari na je na duba Aisha ko ta farka daga barci." Ɗaki na na shiga ina saƙa yanda zan yi kafin na ɗauki Aisha na kai ta ban ɗaki na zuba mata ruwa a hankali a fuska. Tashi ta yi ta buɗe tare da fashewa da kuka na ce, "Zan yi miki bidiyo na ce da uncle kukan wanka kike yi." Sai ta yi shiru da bakinta. Na ce, "Yauwa, ko ke fa yarinyar kirki." Wanka na gama yi mata na shirya ta na bata abinci ta ci kafin na ja hannunta muka sauko ƙasa. Dan na ɗauki aniyar ba zan zauna a gidan nan na yi musu bauta ba tunda ba baiwa ba ce ni ɗin. Ina saukowa ƙasa wannan ya tabbatar min da har lokacin Abdullah bai bar gidan ba, amma ban damu ba na saka Aisha a mota na yi wa mota take muka bar gidan. Abdullah ko da ya gama breakfast ɗinsa ya shiga ɗakin Sumayya. Amma bai tarar da ita ba, da mamaki ya fara tunanin to ina ta je. Bai tsaya wani tunani ba ya nufi office. A parking space ya hangi motar Sumayya, tunani ya fara yi kenan bata bi umarnin mahaifiyarsa ba ta sanya kafa ta bar gidan. Tabbas sai ya ɗauki mataki akan Sumayya dan ba zai yarda da wannan halayyar ta ta raini take son tsirowa ba, musamman zuwa ga mahaifiyarsa. Kwafa yayi tare da shigewa cikin kamfanin ya nufi office ɗinsa kai tsaye. Da yamma ina gama aiki na na biya wani supermarket na yi wa Aisha siyayyar kayan sakawa da kuma biskit da chocolate. A hanya sai surutu take ta faman yi tare da kiciniyar buɗe ledar. Na ce, "Princess, don Allah ki yi haƙuri da buɗe ledar nan sai mun je gida." Ta ce, "To na ajiye mommy," ta faɗa kafin ta daina taɓa ledar. Ina shiga gidan na yi parking na fito da ledar kafin na kama hannunta muka nufi cikin gida. Mama Sa'ada tun safe bayan ta gama breakfast take jiran saukowar Sumayya. Amma shiru har ta gaji da jiran gawan shanu. Ta kira Rumana ta ce, "Ke Rumanatu, je ki kira min Sumayya." Da mamaki Rumana take kallon mama ta ce, "Wace Sumayyar kuma bayan tun ɗazu ta tafi office?" Ina ta jikin windon ɗaki na fa na hango ta. Kan bala'i, wallahi wannan yarinya ta yi mugun raina min wayo. Idan ba rainin wayo ba, jiya sai da na ce mata ta tsaya ta yi shara, amma sam ta ƙi. Allah sai na ɗauki mataki akan wannan yarinyar. Idan ba jaraba irin ta Abdallah ba, ya sauwaƙe ma wannan juyar mana ko ma huta, amma kullum abin ƙara gaba yake yi. Na yi masifar, na yi nasihar, na yi makircin, amma har yanzu ina ci gaba da bulayi. Ita dai Rumana shiru ta yi tana ci gaba da zubawa mama idanuwa da kunne don sauraron ta. "Je ki kira Jidda ku gyara musu ɗakin kafin su iso." Wani kallon mamaki take bin mama da shi ta cewa, "Wai ni wallahi ba zan yi ba. A saka masu aiki mana ko kuma Jidda idan ita ta ga za ta iya. Ɗakin da sai a shekara ma ba a buɗe shi ba shine zaki wani ce wai mu share?" Tana kaiwa nan ta fice daga falon. Baki mama ta saki tana kallon Rumana dan dama ta san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Ya lafiyar kura ma bare a ce ta yi hauka. A banza ma Rumana tana wa mutum rashin kunya bare kuma an saka ta aiki. Dole uwar naki mama ta kira mai aiki ta saka ta aikin gyaran ɗakin da babban ɗanta zai zauna da matarsa. Zama ta yi tana faman jiran dawowar Sumayya don ta sauke mata abin da yake cikinta don ba za ta ɗauki wannan sabon salon iskancin da Sumayya ta tsiro da shi ba. Ta riga da ta saka a ranta sai ta yi maganin Sumayya. Duk rashin kunyar da Rumana ta yi mata ba ta gabanta, sai rashin kunyar Sumayya ce take gani. Ai dama an ce laifi tudu ne sai.
Sai ka hau naka ka riƙa hango na wani. Tana zaune a wajen tana ci gaba da saƙa da warwara. Bayan an gama share ɗakin ne ta saka mai aikin gidan ta share. Sai aka turo ƙofa, Hisham ne da matarsa Umaima suka shigo. Da sauri Umaima ta ƙaraso inda take zaune, ta rungume mama ta ce, "Mama, na yi kewarki sosai." Murmushi mama ta yi ta ce, "To ai dama Umaima na faɗa wa Hisham ya dawo da ke gidan nan amma ya ƙi. Ai gashi yanzu kun dawo ko?" Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Yanzu kan mama gashi na dawo, zan ci gaba da zama a kusa da ke." Daidai nan Hisham ya ƙaraso ya ce, "Mama, barka da safiya." Zama yayi akan kafet kusa da kafar mama. Ta shafa gashin kansa ta ce, "Hisham, sani da ƙoƙari. Wannan abu da ya faru ban ji daɗi ba. Amma yanzu ai shi kenan ka bar musu gidansu, sai ka zo ku rayu a cikin gidan ɗan uwanka lafiya ƙalau, babu wanda zai dame ka da biyan kuɗin haya." Gyaɗa kai yayi ce, "Haka ne mama, mun gode sosai da wannan dama da kika ba mu." "Haba haba, ai babu zancen godiya, ku ɗin fa ‘'ya'yana ne. Ku dai tashi ku shiga ciki ku ɗan kimtsa." Tashi suka yi suka nufi ɗakin da aka ware musu, nan suka shiga gyara kayansu. Umaima tun da ta auri Hisham, mama ta ɗauki son duniya ta ɗaura mata. Tun bayan auren su yanzu shekara 5 kenan, amma sau uku tana haihuwa 'ya'yan suna mutuwa. Wannan ne ya ƙara wa mama Sa'a soyayyar Umaima a cikin ranta, saboda yadda take jin tausayin Umaima ɗin. Wannan dalili ne ya sa wutar tsanar Sumayya ta ƙara ruruwa a zuciyar mama Sa'a, domin ita a ganinta ai gwara Umaima ko babu komai tana haihuwa, Allah ne bai bar mata ba, amma ita Sumayya ko ɗan ɓarin nan ma da mata ke yi ita bata taɓa yi ba. Ganin Umaima ta samu fada a wajen mama sai take cin karanta babu babbaka a cikin gidanta. Wani lokacin ko Hisham bai isa ya taka mata birki ba idan tana wani abun, saboda da ya ce zai yi mata magana sai ta kira mama ta sanar mata, ita kuwa mama ta rufe shi da masifa. Daga ƙarshe dai ita Umaiman za ta samu damar yin abin da ta ga dama. Mama ta daɗe a wajen zaune har aka kira sallah. Tashi ta yi ta je ta yi sallah ta dawo zaman jiran gawan shanun da take yi wa Sumayya. Can kuwa sai ga Sumayyan ta turo ƙofar falon da sallama a bakinta, hannunta kuma riƙe da Princess Aisha da ledar siyayyar da suka yi a supermarket. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.